Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Har yanzu dai muna cikin littafin nan mai suna Fitsarin Fako, wallafar Muhammad Tukur Garba. Inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda muka ce, take gaya min cewa an aiko min wasiƙa daga Saliyo, da na ce ta buɗe wasiƙar ta karanta min domin jin abin da ke cikin wannan wasiƙa. Da ta buɗe ta fara karanta min ne shiru ina sauraron ta. Jamila ce kanwar Faruk ta rubuto, ka san ita zan aura. Tun Faruk na da rai muka daidaita zancen auren namu to kaji. Ta fara faɗa min cewa sun ga takarda game da mutuwar Faruk da yadda labarin ya samu mahaifinsu har ya sa ya sume, har sai da aka kwantar da shi a asibiti. Amma yanzu ya warware, ta ce ga ta nan za ta zo a ranar 20 ga watan Disamba. Da ƙarshe ta bada labarin cewa Faruk ya aika mata da wata wasiƙa kafin mutuwarsa. A cikin wasiƙar yake sanar da ita cewa ya samu wasu takardu na sirri masu matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske. Amma saboda haɗarin da ke tattare da su waɗannan takardu, ya saka sa wata 'yar ƙaramar taska ya kai ajiya a masaukin alhazai na babban filin jirgin sama da sauka na Murtala Muhammad da ke can birnin Legas. Ya ce ta yi ƙoƙari ta sanar da ni domin in ba ni ba, ba za a iya amincewa da kowa ba akan waɗannan takardu. A lokacin ba zai iya aiko mana takardun ba a wancan lokaci kenan. Ya ce mata a lokacin ba zai iya aiko mana takardun ba kai tsaye, domin akwai masu bin su sau da ƙafa suna kai rahoto game da shi, don haka ya aika wa Jamila da su. Da Ngozi ta gama karanta min wasiƙar nan, na ce a raina abin nema ya samu. Takardun da suka zama sanadiyar mutuwar Faruk da Madambera da Sabo sun samu. Sannan na nutsa cikin kogin tunani, na ji muryar Ngozi tana cewa, "Yaya Tahir, kana nan?" Na amsa mata da cewa ta yi gaggawa ta kama wa Jamila ɗaki a Daba Otal na Kaduna, ita kuma ta hanzarta zuwa Kano kai tsaye. To nan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Babi na 11. Kusan ƙarfe 3 na rana na isa asibitin Murtala na cikin birnin Kano, da tambaya aka nuna min ofishin likita Bode. Wani bayarabe ne mutumin Ilori. Mun saba da shi ne lokacin da muke aikin bautar ƙasa a jihar Anambra. Yana ɗaya daga cikin mutane ƙalilan masu jin Hausa waɗanda suka tafi daga nan arewa. Da isa ta na faɗa ofishinsa, wasu majinyata da ke zazzaune suna jiransa su gan shi, suka yi kamar su bige ni. Da gani na miƙe fuska a sake cikin murmushi, muka gaisa da shi. "Kai Tahir, daga ina kenan dan Allah?" Na ce to ga mu dai, wata ‘'yar harka ce ta kawo ni Kano, na ga ya kamata in leƙo mu gaisa. Ka san rabon da musadu tun lokacin da muka je faretin gama aikin bautar ƙasa. Ya ce wallahi kuwa, gashi lokacin ba wuya har an shafe shekaru 2 da motsi. Na ce ƙwarai fa, yaya aikin? Ya ɗan ɗaure fuska ya ce ga mu nan a cikinsa, kullum ba mu da lokaci, ko da yake dai kusan kowa ma haka yake. Ya tambaye ni labarin nawa aikin, nan da nan na bashi bayanin mujallar mu ta Arewa da kuma abubuwan da suka faru tun daga mutuwar Faruk. Likitan ya shiru bai ce komai ba, can sai ya ce, "Kai ka tabbata guba aka baiwa wannan ɗan uwan naka?" Na ce masa na tabbata. "Kuma kana so a fito da gawarsa a binciki dalilin mutuwarsa?" Na ce masa eh, so nake a haƙo gawar daga kabari a bincika in dai hakan za ta yiwu. Idan har za mu iya tabbatar da cewa guba aka ba wa Faruk ya sha ya mutu, shikenan ƙaryar wanda suka kashe shi ta ƙare. Ka ce ka san wanda ya kashe shi? In ji likita Bode. Eh, ina dai kyautata zaton Kuma tare da tsammanin cewa na san shi, hasashi dai kawai nake. Ya ce, amma baya ga wannan shaidar kana da waɗansu shaidu za su ƙara wa hasashen naka ƙarfi? Na ce, iya akwai, jira kawai nake yi lokaci ya zo. Likita Bode ya samu ƙarfin zuciya ya ce, insha Allahu zan baka dukkanin taimakon da kake buƙata daga gare ni. Yaushe ne aka binne Faruk ɗin? Na ce, eh to kwanaki 3 da suka wuce. Ko abin yayi tsawo da yawa? Ya ce, a bai yi tsawo ba. A ina aka binne shi? Na ce, nan ne matsalar take, can Kaduna ne. Na san da matsala ainin, amma za mu iya zuwa da maraice. Yau da misalin ƙarfe 6, idan hakan ya yi maka daidai. Tafiyar awa 2 ce kawai kafin 12 dare mun dawo insha Allahu. Bode ya dube ni ya ce, nufinka mu haƙe gawar cikin dare? Na ce masa, Bode, wannan fa matsala ce mai rikici da haɗari ainin. Dole mu bi wasu matakan tsaro. Zuwa yanzu mutum 3 suka rasa rayukansu. Ba zan so in jefa ka cikin rikici ba. Idan kaga zaka iya taimako na, dole fa sai dai mu je da daddare. Bode ya sake duba na ya ce, ba komai, idan Allah ya yarda zan taimaka maka akan wannan. A ina za mu haɗu da yamman? Muka shirya yanzu gida in ɗauke shi, na ya sallama na bar shi da majinyatansa da suka ƙagara su gan shi. Gani nan sai ofishin Alhaji Abdullahi duk na zaƙo in ba shi labarin wasiƙar Jamila. Na san dai za a samu aƙalla awa 1 yanzu kafin su fita Kabir da Ingozi su iso Kano. Ina isa kilishi na buɗe ƙofar motar ta za ta fito waje. Ga alama isowarta kenan ita ma. Na ajiye motata na fita na same ta. Manyan baƙi masu gari, in ji ta. Muryar nan nata sai ka ce zuma dan zaƙi. Ta sanya wani tabaro mai duhun gaske, ba a ganin ƙwayoyin idanta. Wato sai ka sake irin halin naka. Ina ta gaggawa in je in same ka, ka tashi daga bacci sai na je na tarar har ka fice. Hala ko zama baka yi ba. Wallahi har bacci na yi, daga tashi ne na faɗa cikin gari. Kin san Kano yadda take kuma, da kin san abin da na samo da baki zarge ni ba. Tahir, me ka samo? Kar fa ka zama inuwar giginya. Na yi kamar ban ji ta ba na ce, Alhaji Abdullahi yana nan? Shi ka zo gani? Ca nake ni ka zo ka ɗauka mu tafi gida, in ji kilishi. Shi na zo gani, akwai wata babba ta taso. Da fara hawa matattakalar bene ta kalle ni, na dube ta muka haɗa ido, na ce mata, wannan tabaran ya ɓoye min kyawawan idanuwanki ba na iya hango su. Sai ta yi murmushi ta tsayar da ni, ta ce, ai ban yi zaton idanuwa na suna da wata ƙima a wajenka ba. Na ce, haba kilishi, don me zaki faɗi haka? Ta ce, to don me kake tafiya kake bari na ni kaɗai a lokacin da ya fi kamata ya kasance muna tare? Abubuwa ne kan tilasta hakan, kin san halin dai da ake ciki. Ta ce, na sani, amma ai bikin magaji bai hana na magajiya, kuma ana bikin duniya akan na kiyama. Na ce mata, eh na fahimta, amma dai mu isa wurin Alhaji Abdullahi. Ne duk na ƙosa in faɗa wa Alhaji Abdullahi saƙon da na samu daga Jamila, gashi kuma lokacin isowar su Sufeta Kabir ya kusa. Muka samu Alhaji Abdullahi zaune yana karanta waɗansu takardu. Ya daga kai ya gan mu, ya ce mu zauna, yaya labari, me ya biyo bayan tafiyarka? Na ce masa Allah ya yi, na samu abin nan da ya zama sanadiyar mutuwar Faruk da kuma Madambera da Sabo. Muka yi tsit, Alhaji sai rarraba idanu yake, ya dube ni, ya dubi kilishi. Mamaki ya cika shi, ya ma kasa magana can, sai ya ce, ka tabbata? Na ce masa kamar yadda na tabbata, babu sarki abin bautawa da gaskiya sai Allah. Alhaji ya cika da cewa tsira da aminci su tabbata ga manzansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Daɗa shi kenan, bincike ya ƙare ko? Na ce, i, amma fa da ɗan saura kaɗan. Nan da nan na bashi labarin wasiƙar da Jamila ta aiko mani. Tahir, ka fi ni sanin haɗarin da ke tattare da takardun nan. Wajibi ne mu yi taka tsantsan, ba zan so ka faɗa wani halin ƙaƙa yi ba. Kamata ya mu gaggauta zuwa masaukin alhazai mu karɓo takardun nan tun da wuri. Na ce, ai, rasidin takardun na can wurin Jamila, kuma ba tare da rasidin ba, babu yadda za a yi a bada wannan takardu. Sai ya ce, wace ce Jamila kenan? Na ce, ƙanwar Faruk ce. Zan ƙara da cewa budurwa ta ce, sai muka haɗa ido da kilishi sai na kasa faɗa. Ka san akan bar halas don kunya. Alhaji Abdullahi ya shiga murɗa gashin bakinsa yana jansa, kana ya ce, ka ce za ta iso nan Kano gobe? Na ce masa jibi dai. Na rigaya na sa Ingozi ta kama mata ɗaki a Daba Otal. Za ta iso Ikko da misalin ƙarfe 6 na safe. Daga can za ta shigo jirgi zuwa Kaduna. In komai ya tafi daidai, ina sa ran za ta iso Kaduna da misalin ƙarfe 9:30 na safe. Da isowar ta Kaduna zan sa a kai ta masauki. To Allah ya taimaka.
Yaushe zaka tafi Kaduna? Na ce masa da yamma in Allah ya yarda. Na miƙe tsaye, in dai kana buƙatar wani taimako, ka san inda zaka same shi, in ji Alhaji. Da gani na san ya damu ƙwarai, amma kuma a ya kamata ya yi farin ciki da yake haƙar mu ta kusa tarar da ruwa. Na ce a raina ko da yake aiki ya fi zafi in ya zo gaban goshi. Allah ka fitar da mu lafiya. Na kama hanyar fita waje, Kilishi na biye da ni. Muna isa matattakalar bene za mu fita, muka tsaya ni da Kilishi muna tattaunawa. Inda Kilishi take ce muni, yanzu shikenan ka gama wannan aikin? Na ce a'a, saura kaɗan. Yanzu har ka gano waɗanda suka yi kisan nan? A da sannu dai komai zai zama daidai insha Allah. Kin san makashin maza maza kan kashe ba da daɗewa ba. Waɗanda suka aikata wannan ta'asa za su game da gamansu. Ta ce to amma dai anan zaka kwana. Na ce mata ban yi tsammani ba, zan so in koma ga mujallar nan. Yanzu na san aiki na can ya taru, kin san ni kaɗai ne a yanzu. Bata ce komai ba har muka isa wajen motar ta, fuskar ta a ɗaure. Na sa mabuɗin ƙofa na buɗe, ta dube ni ta ce, yanzu ina kake nufin tafiya? Na ce sakatariyata za ta zo da wasiƙar Jamila. Na ce mata ta same ni a gidanki. Naga fuskarta ta washe ta yi murmushi ta ce, kana nufin yanzu gidan zamu tafi? Ashe yau ina da babban bako. Sai mu hanzarta ko na samu ne maka girki ka ci kafin ta iso. Na ce mata amma ni ba can zan tafi kai tsaye ba. Zan biya in ga wakilinmu na Kano, ki je ki mana girkin kafin in zo. Idan Ngozi ta zo kuma sai ta jira ni, dama dai kun san juna da ita. Na ga alamun idanunta sun faɗa, ta kinne fuska ta tafi, ta ce shikenan sai ka zo. Kafin ta isa wajen motar ta wata Honda Accord mai ruwan toka, ta waiwayo ta ce, ba ko rakiya ma? Lokacin na rigaya na zauna, na tayar da motata na ɗaga mata hannu. Ta madubin waje, na hango Kilishi ta dawo da gudu, ta zo ta tsaya ta ce, wai kai sai ka ce ba namiji ba, me yasa kake min haka? Wai kai baka san me son ka ba? Kafin amsa mata ta jingina da mota ta hawaye yana zuba, na ji kamar in fito in bata haƙuri in rarrashe ta. Hakika na san ni ma ina son ta, kuma ba domin Jamila ba, da wataƙila. Bari in gaya maka magana ɗaya, in ji ta. Muryar nan tata na fita da taushi da zaƙi sai wanda ya ji. Ta shiru tana tunani, na ce mata, ke nake sauraro. Ta ce, zan bar garin nan. Na yi firgigit na ce, saboda me? Ta ce, saboda kai. Ni kaina kuma? Sai ta yi shiru ta nufi wajen motarta. Na ce a raina wata sabuwa. Na sa giya na taka ne gaba, lalle mata ba su da dama. Na nufi babban ofishin 'yan sanda na Kano, da tarar Sufeta Kabir ya iso, aka yi mini iso da shi, ya sauko daga bene. Yana sanye da fararen kaya sun koyi masa tsaf. Ya miƙo min hannu muka gaisa, ya ce Tahir mutumina. Na ce a raina lalle kana da hujjar yin dariya. Na dube shi na ce zai fi kyau mu tattauna a cikin motata. Kabir ya tsaya kaɗan sannan ya ce, za fa mu iya samun ɗaki guda mu keɓe. Na ce na sani, amma dai cikin motata ya fi. Ya juya muka nufi wajen motata muka shiga, a tsanaki na kwashe duk abin da ya faru na sanar da shi, dan daga kan bacewar Faruk har lokacin da aka bayar da rahoton mutuwarsa, na bayyana masa damuwata dangane da ganin gawar Faruk, musamman ma da aka ce an ga lambar tarhon nan ta 'yan sanda tare da shi. Na ce masa tun daga wannan lokacin na yanke shawarar bincikar al'amarin. Na ƙi bayyana wa 'yan sanda nufina domin sun rigaya sun yarda cewa wasu ɓata garin yara ne suka gan shi yana tangaɗi a titi suka jajjefe shi ya mutu. Na faɗa masa abin da ya faru a Daula Otal da yadda aka yi na samu hoton Madam Bera. Na gaya masa yadda Alhaji Abdullahi ya mini waya ya nemi in zo Kano da duk abubuwan da suka faru filla-filla. Babu abin da na ɓoye masa. Na faɗi yadda muka yi da Sabo a filin jirgin sama da zuwa na gidan Yashi Club da yadda aka kashe Madam Bera da abin da ya faru a Kano jiya har mutuwar Sabo da kuma yau. Na bashi labarin wasikar Jamila da zancen takardun nan da Faruk ya ajiye a masaukin alhazai da kuma shirin da muka yi da likita Bode na babban asibitin birnin Kano. Ina yi ina faɗa masa irin taimakon da Alhaji Abdullahi da kuma Kilishi suka bani. Da na ga an ɗauki dogon lokaci ba wanda ya ce uffan, sai na sa hannu a aljihu na ɗauko goro na tauna. Kabir ya zaro sigari ya cinna mata wuta ya dube ni ya ce, ai da ka gaya min waɗannan tun da daɗewa, da yanzu an gama. Na ce masa a'a, ban yi zato ba. Mutanen da suke cikin wannan al'amari zarata ne kuma ba da wasa suke yi ba, komai suna iya yi don su samu takardun nan. Kabir ya ce eh haka ne, amma yanzu sai ka bar mu da sauran aikin mu ƙarasa. Na ce haba Kabir, ka tuna fa ni na fara wannan aikin kuma ka ji inda aka kai, kai ma ka san zan so in ga ƙarshen al'amarin muna tare. Zan so Ka ajiye matsayinka na ɗan sanda a gefe guda, ka yarda mu tattauna wannan magana a matsayinmu na abokai. Ya dube ni ya ce, ashe haka na yiwa kenan? Na ce, to me zai hana? Ai buƙatar dara kasawa. Babban taimakon da nake so ku 'yan sanda ku bani shine, kamar yadda na gaya maka, Jamila za ta iso Kano gobe da misalin ƙarfe 9:30, kai tsaye za ta zarce zuwa Daba Hotel. Ka sa mutanen ka su ringa kula da ita a can. A lokacin za ka ga masu kisan gillar a fili ba tare da wata wahala ba. Kabir ya girgiza kansa ya ce, ka tuna fa, kamar yadda ka ce mutanen nan zarata ne, na san da Jamila ta sauka za su yi ca bisa kanta, kuma da wuya ta kai labari. Na ce, eh, na yarda da kai, da yake abin ya zama haka, sai ka sa mutanenka cikin fararen kaya su raka ta hotel ɗin. So nake mu kama mutanen iri-iri. Kabir ya tunani sannan ya yarda, amma komai za ka yi, ka yi da lura, kuma ka riƙa tuntuɓa ta akai-akai. Na yi masa godiya na ce, Allah ya maka sakayya da alkhairi, Allah kuma ya ƙara kare mu da kariyarsa. Kabir ya ce amin. Ya waiwayo ya tambaye ni labarin bindigar nan wacce na tafi da ita gidan Sabo. Na ce masa tana nan. Ya ce an yi mata rijista ne? Na ce masa a'a, ai irin bindigar tokan nan ce. Ngozi ce ta yi amfani da ita lokacin yaƙin basasa, kamar yadda ta bani labari. Ban yi zaton ma za ta tashi ba. Wani abu ne? Ya ce to ka yi ƙoƙari ka ɓatar da ita. Na ce insha Allah, ai babu harsashi ma a cikinta. A lokacin ne fa Kabir ya faɗa min cewa tunda daɗewa ya san na je gidan Yashi Club, kuma ya san lalle ina tarkon wani abu. Ya ce baicin shi da tuni 'yan sandan Kaduna sun cafke ni. A nan ma na ƙara gode masa sosai. Ya buɗe ƙofa zai fita, ya ce yau zaka koma Kaduna? Na ce masa eh, amma na bayyana masa zan so in kammala wasu 'yan abubuwa tukunna. Na bayyana masa jin daɗina da yake ya san halin da nake ciki yanzu. Ya fita ya ce to shikenan, sai mun gama a Kaduna. Na ce to shikenan, sai na zo. Na tada mota ta na sa giya, jina nake yi kamar wani ɗan shekara 18 a lokacin. Babi na 12. Da isa ta gidan Kilishi na tarar da Ingozi ta iso tana jira na. Na buɗe ƙofa, ta taso da gudu ta kama hannuna sai ka ce wata yarinya ƙarama. Ko da yake bata taɓa yi min haka ba, ban janye hannun nawa ba. Na ce mata zauna ki sha labari. Can wani tunani ya zo min, na ce a ina Kilishin ne? Na yi zaton in same ku tare. Ingozi ta ɗan gyaɗa kanta kaɗan ta ce ba daɗe da tafiya ba, bata ce da ni ga inda za ta je ba, amma ta bar wata takarda a baka. Ta miƙa min wani ambalan ba rubutu a jikinsa. Na karɓi wannan ambulan na kalli Ingozi na ce ban gane ba. Ingozi ta tausasa murya ta ce Kilishi ta ce don Allah kada ka buɗe sai ka koma Kaduna. Ta ɗan dakata kaɗan ta numfasa ta ce Tahir, ina jin ta ƙyasa ka ne. Ta wayance da ƙoƙarin gyara gyalanta da ke kan ɗan teburin da ke kusa da mu. Na yi kamar ban ji ba na ce abubuwa da yawa su suka auku bayan rabuwar mu da ke a jiya. Nan da nan na bata labari, ta gaya min cewar ta kama wa Jamila ɗaki a Daba Hotel kamar yadda dai na umarce ta. Bayan na bar wa Kilishi ‘yar wasiƙa muka kama hanya sai gidan likita Bode. Muka same shi ya shirya muka ɗunguma zuwa Kaduna. A hanya ne tunanin Kilishi, musamman ma dangane da zancen da ta yi da rana cewa za ta bar garin nan saboda ni. Na san lalle tana ƙaunata, na tausaya mata ƙwarai da gaske, amma kuma babu abin da zan iya yi a kai. Jamila ta riga ta iso. Tilas ne ƙoƙarin kore ta daga cikin zuciyata, na mayar da hankalina ga abubuwan da ke gabana tukuna. Da isar mu Kaduna, na fahimci ashe har likita Bode ya shirya da wani abokinsa da ke aiki a babban asibitin Kaduna. An tanada mana leburori guda biyu da motar asibiti guda da kuma makara. Bayan mun sauke Ingozi muka isa asibiti, direban asibitin ya biyo mu a baya har makabarta, baicin hasken wasu kyandira guda biyu da muka kunna a gefen kabarin Faruk don masu haƙa su ga abin da suke haƙawa. Mutum ba zai iya ganin tafin hannunsa wannan guri ba saboda tsabar duhu. Leburorin nan suka kama aiki, likita Bode na ba su umarni, can sai na ga sun cicciɓo Faruk lulluɓe cikin suturarsa. Allahu Akbar. Sannan hankali aka aza su bisa makara, ni dai na kasa jurewa duk gurin ya ɗumame da wari. Amma na ga su likita Bode ko damuwa ba su ba. Na ce lalle aikin wani sai kallo. Muka kai gawar nan babban asibitin Kaduna, muka ajiye muka fito. Bode ya kama hannu ya ce duk ka tafki, ga kuma damuwa tattare da kai. Ya bani wasu ƙwayoyin magani guda biyu ce da ka je gida ka haɗiye waɗannan, za su taimaka maka ka yi barci lafiya ƙalau. Na masa godiya na ce to yaya labarin sakamakon binciken da za ku yi sai yaushe? Bode ya buɗe min ƙofar mota ya ce kada ka damu, gobe da rana komai zai zama ready insha Allah. Na ƙare masa godiya muka yi sallama na tafi.
Na isa gida na kwanta bayan na haɗi waɗannan magungunan da Dr. Bode ya bani. Na shiga tunanin Faruk, hawaye ya fara kurara a cikin idanuwana. Na rintse idanuwana na shiga yi masa addu'a. Har bacci ya kwashe ni. Ban farka ba sai da rana ta fito. Na yi sallah, na yi wanka, na shirya, na tafi ofis, na tarar aiki ya taru. Na shiga yinsa kuwa gadan-gadan. Can bayan misalin ƙarfe 10 sai Ingozi ta shigo ta ce, ga likita Bode ya iso. Na ce masa ta shigo da shi. Bayan likitan ya shigo muka gaisa, na tambaye shi yaya labari.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
To masu sauraro, za mu dakata nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, mai Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.